Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Mummunan farin da ake fama da shi a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu ya janyo ɗaukar matakin rarraba ruwan da ake amfani da shi a cikin birnin. Shugaban ƙasar Faransa ya yi kira ga Birtaniya da ta karɓi ƙarin 'yan gudun hijira gabanin tattaunawarsa da Prime Minister Birtaniyar. Za mu ga yadda sana'ar gasa biredi a gargajiyance take bunƙasa a ƙasar Senegal tare da taimakon wani sabon shiri na Bankin Duniya ke tallafawa. Birnin Cape Town zai kasance babban birni na farko a duniya da zai kasance ba tare da ruwa ba a cikin watan Afrilu. Jami'an Afirka ta Kudu na gargaɗin cewa farin da birnin ke fama da shi mafi muni ka iya tilasta a rufe famfuna, sannan kuma da ɗaukar matakin gaggawa na rarraba ruwan, inda kowane mutum zai samu litar ruwan 25 a kowace rana. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Ana iya ganin ruwa a duk zagayen birnin Cape Town, amma wanda za a iya sha ba mai yawa ba ne. Birnin da yana fama da fari mafi muni a cikin sama da shekaru 100 da suka wuce. Bayan an yi fama da ƙarancin ruwan sama na tsawon shekaru 3, yanzu yawan ruwan madatsun ruwan birnin bai taka kara ya karya ba. Hukumomi sun yi gargaɗin cewar wata rana za a wayi gari babu ruwa kwata-kwata a famfuna. Ana hasashen cewar ranar za ta iya kasancewa 22 ga watan Afrilu mai zuwa.
I do hope that the government is doing something to prevent day zero because it will be a national crisis.
Ina fatan gwamnati na yin wani abu domin kaucewa shiga irin wannan hali, saboda matsalar za ta shafi ƙasar baki ɗaya.
It will be honestly horrific.
Idan har ta kai ga hakan, to Cape Town zai zama babban birni na farko a duniya da ruwan sha zai ƙare masa. Yanzu haka ma hukumomi sun ƙayyade wa mazauna birnin su miliyan 4 yawan ruwan da za su iya amfani da su. An haramta wanke motoci, sannan an yi kira ga jama'a da kada su zarta minti 2 suna wanka. Kuma masu amfani da salgar bature ba dole ba ne su matsa ko su ja ruwa a koda yaushe. Amma wasu ba su ji daɗin yadda gwamnati ta tunkari matsalar ba.
There are alternatives and there are countries in this world that have found ways to deal with drought and with desert regions.
Akwai wasu hanyoyi na daban da za a iya bi domin kaucewa wannan matsala, kuma akwai ƙasashe a duniya da suka yi hakan. Alal misali, Isra'ila tana amfani da fasahar nan ta tace gishirin da ke cikin ruwan teku domin mayar da shi na sha.
One must look at just look at the Middle East and see what Israel did to a desert there to desalinate.
Yanzu haka dai Afirka ta Kudu na gina masana'antun da za su sarrafa ruwan teku da kuma gina ƙarin rijiyoyin burtsatse. Sai dai jami'ai sun yi gargaɗin cewa idan yawan ruwan madatsun ruwa ya gaza kai kashi 13.5 cikin ɗari, to ruwan da ke zuwa birnin na Cape Town zai ɗauke.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai bari a sake gina wasu sabbin sansanonin 'yan cirani ba a Calais. Jiya ne da ya kai ziyara a Calais ɗin gabanin tattaunawa tare da Firaministar Birtaniya Theresa May a wannan makon, inda ake tsammanin zai nemi Birtaniya ta karɓi ƙarin 'yan gudun hijira. Ga rahoton Yusuf Tijjani.
Da dai burin Juma shine je Burtaniya, bayan ya shafe watanni yana zaune a wani sansani da ke Calais. Yanzu dan gudun hijirar na Sudan ya yanke hukuncin neman mafaka a Faransa. Shugaba Macron dai ya yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta yi adalci ga 'yan gudun hijirar da suka nemi mafaka. Amma har yanzu Juma bai samu amsa ba.
So you are our president, not in front of you, but in my heart.
Kai ne shugabanmu, kuma ina faɗi ne daga zuci, ba don ganin idonka ba.
Sai dai ɗaruruwan 'yanci rani da ke kewayen Calais suna kaucewa cibiyoyin tsugunar da masu neman mafaka irin wannan a wani yunkuri na isa Burtaniya ta haramtacciyar hanya. Kuma Mr. Macron yana buƙatar ƙarin taimako daga Theresa May domin katse musu hanzari.
Muna buƙatar mu duba batun ƙananan yara 'yan cirani yadda ya kamata, da ƙarfafa haɗin kai tsakanin 'yan sandanmu a Calais, da kuma samar da kuɗaɗe ga yankin na Calais. Zan taro waɗannan batutuwa a tattaunawarmu da abokanmu na Birtaniya.
Duk da maƙudan kuɗaɗen da Burtaniya ta kashe ta fuskar tsaro, 'yanci rani na ci gaba da ƙalubalantar matakan tsaro a iyakokin ƙasashen biyu. Mr. Macron dai ya alkawarin hana a sake kafa wani sansanin 'yanci rani a garin na Calais. Lokaci zuwa lokaci, 'yan sanda kan rusa ƙananan sansanonin da ake kafawa. Sai dai ma'aikatan agaji sun ce wasu 'yanci rani da ke nan sun yi nasarar tsallakawa Burtaniya a 'yan watannin da suka wuce.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu hare-haren ƙunar baƙin wake da aka kai Arewa maso gabashin Najeriya sun kashe akalla mutane 14.
Sannan wasu gwamman sun samu raunuka a fashewar bam ɗin kusa da wata tashar bas da kuma wata kasuwa a wajen birnin Maiduguri. Wannan shine hari na uku da aka kai a cikin kwanaki 3 a yankin, wanda nan ne mayaƙan Boko Haram suke yawan kai hare-harensu. A waje guda kuma, ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Abuja suna neman a saki jagoran 'yan Shi'a Sheikh Ibrahim Alzakzaky. Sun lashe takobin sake dawowa a kowace rana har sai an sake shi. Sheikh Zakzaki dai ya yi wata takaitacciyar fitowa a ranar Asabar bayan raɗe-raɗin da aka yi ta yi cewa ya rasu. Gwamnatin Saudiyya ta gayyaci kamfanoni masu zaman kansu domin su yi gogayya wajen neman kwangiloli domin ginawa da kuma gudanar da gwamman makarantu a cikin ƙasar. Ana tsammanin shine zai kasance aiki na farko na irin ayyukan da za a gani a cikin ƙasar, inda ake sa ran kamfanoni masu zaman kansu ne za su gudanar da kayan more rayuwa kamar filin jirgin sama da kuma asibitoci. Tun zamanin mulkin mallakar Faransa ake sai da miliyoyin biredi a kowace rana a ƙasar Senegal. Tun shekarun 1980 kuma hukumomi suke ƙarfafa gwiwar amfani da garin masara da na gero da kuma na rogo a biredin. Manufar ita ce a rage dogaro da shigo da alkama da kuma bunƙasa harkar noman cikin gida. A yanzu kuma da wani sabon shiri da Bankin Duniya ke tallafawa, abubuwa na tafiya yadda ya kamata. Ga rahoton Aishatu Musa.
Biredin na kama da biredin Faransa da ake kira baguette, to amma baguette ɗin Senegal ce. Aƙalla kashi 15 cikin 100 na garin yin biredin garin masara ne ko gero ko dawa da aka noma a Senegal ɗin.
Na zo sayan farin biredi, to amma dama ina sayan sa da kuma biredin da aka yi da hatsi. Shi ma yana da daɗi, ga lafiya, kuma a nan aka noma hatsin.
Na fi son biredin da aka yi da hatsin da aka noma a Senegal, saboda ana taimakawa manomanmu.
Gidajen biredi kimanin 300 a dukkan faɗin ƙasar ta Senegal na yin irin wannan biredin da ake kira dole da harshen Wolof, wanda ke nihin ƙarfi. To sai dai har yanzu akwai jan aiki a gaba wajen sauya halayyar jama'a game da abinci, duk da cewa biredin na dole ya fi arha wajen yi kuma ya fi saurin narkewa a cikin mutum. Ahmadu Gai shine shugaban ƙungiyar masu yin biredi na Senegal. Ya taimaka wajen ƙirƙirowa da kuma aiwatar da wani shirin da Bankin Duniya ya ɗauki nauyi na koyawa masu yin biredi yadda za su yi shi da kayayyakin da aka samar a ƙasar.
Mu 'yan Afirka ya kamata mu gane cewa ba za mu iya bunƙasa ƙasashenmu ba tare da noma sosai ba, ba tare kuma da sarrafa albarkatun noma ba. Gidajen biredi za su iya yin amfani da abubuwan da aka sarrafa su kuma taimaka mana wajen ci gaba.
Tuni dai wannan fasahar ta yin biredin da kayayyakin da aka noma a gida ta bazu zuwa wasu ƙasashen irin su Ivory Coast da Benin da kuma Saliyo.
To a fagen wasanni kuwa, Najeriya ta sanar da jerin wasannin sada zumunta domin shirin gasar cin kofin duniya da za a yi a wata mai zuwa. 'Yan wasan Super Eagles za su fuskanci Poland da Serbia a watan Maris kafin wasan da za su taka Abuja da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ranar 28 ga watan Mayu. Sai kuma a watan Yuni 'yan wasan na Super Eagles za su dangana zuwa Wembley domin wasa da Ingila. A wasan tennis kuwa, Rafael Nadal ya kai zagaye na uku a gasar Australia Open bayan da ya nasara a kan Leonardo Mayer ɗan Argentina a Melbourne. Ɗan Spaniyan ya doke Maya cikin sa'o'i 2 da mintuna 38. Nadal zai fuskanci Damir Dzumhur ɗan Bosnia da Herzegovina a zagaye na gaba. Tsohon ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafar Brazil kuwa Ronaldinho ya yi ritaya daga buga tamaula. Ɗan wasan mai shekaru 37 na cikin tawagar 'yan wasan da suka samu nasara a gasar cin kofin duniya shekarar 2002. Ya kuma lashe gasar Champions League a 2006 tare da Barcelona. Sannan ya lashe kyautar Ballon d'Or a shekarar 2005. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.